وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani ya zo zai karɓi addinin Musulunci. Daga ina kake? Daga ina ka zo? Ka zo za ka musulunta da amincewarka da yardarka, ko wani ya maka dole? Ba wanda ya ma dole. Zan gaya maka kalmar shahada, in ka amince ka shiga Musulunci. Ashhadu Allah ilaha, Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, anna Muhammadan Rasulullah. Abinda ka ce cikin harshen Larabci, ka ce daga yau na ɗau alkawari, na yadda, na amince ba wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah Ta'ala shi kaɗai da ya halicce mu. Ka yadda da haka? Ka ce ka amince Annabi Muhammadu manzan Allah ne wanda Allah ya aiko shi da Musulunci da Alƙur'ani. Ka yadda da haka? Wani addini kake yi da? Da can wani addini kake? To yanzu Annabi Isa ka amince bawan Allah ne, manzan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. Wane suna kake amfani da shi? A ban maka sunanka ko a canza ma? Wane suna kake so a canza ma da shi? Ya ce yana so a canza masa suna ya koma Abubakar. To ka zaɓo sunan mutum na farko da ya fara amsa kalmar shahada a waje bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya gama da cikin gidansa. Nana Khadija ta musulunta, Umma Aiman Albarakatul Habashiya ta musulunta, Zaidu bin Harisa ya musulunta, Ali bin Abi Talib ya musulunta, ‘ya'yan Annabi alaihi salatu wassalam duk sun musulunta. Wanda ya fara amsan musulunci a wajen gida shine Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Da haka za a ci gaba da kiranka Abubakar. Akwai 'yan kwamitinmu da suke koya wa mutum addinin Musulunci in ya musulunta, ka je za su yi maka bayani akan wanka da ya hau kanka da sauran hukunce-hukunce. Kuma muna da makaranta da ake koya wa mutane addinin Musulunci da kuma sana'o'i. Sannan in kana karatu za a taimaka maka ka ci gaba da karatu. Allah ya tabbatar da mu da kai a Musulunci. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo 4 ga watan 4, 2022. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 185. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya ta 185 ya ce shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, watan Ramadan wanda a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani, hudan linnas, shi Alƙur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda, da kuma bayyanawa na shiriya ɗin, wal furqan, da kuma tantancewa da bambancewa da warewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shahara, wanda ya halarci wata, yana nan a cikin gari wata ya kama, falyasumhu, to ya azumci wannan wata ɗin kwana 30 ko 29. Wa man kana maridan, wanda ya kasance ba shi da lafiya, yana jinya, au ala safarin, ko yana halin tafiya, sai ya sha azumi saboda rashin lafiya ko saboda tafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar, abin da ke kansa shine ya musanya da wasu kwanaki daban idan ya sha azumi don dalilin tafiya ko don dalilin rashin lafiya. Yuridullahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi a gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin ƙunci da takurawa da wahala a gare ku. Wali tukmilul iddata, domin ku cika iddan nan ta kwana 29 ko 30. Wali tukabbirullaha, domin ku girmama Allah in an ga watan Shawwal ku fito ku yi sallar idi kuna kabbara kuna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu, ala ma hadakum, a bisa shiryar da ku da Allah ta'ala ya yi ta hanyar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Wala allakum tashkurun, kuma domin ku godewa Allah, ku ƙara gode masa a bisa ni'ima da ya muku ta addinin Musulunci. Wannan aya ta zo mana da bayanai masu mahimmanci wanda suka shafi bayani akan shi kan kansa wata ɗin na wato Ramadan. Wannan wata yana da girma, girman watan kuma yana da alaƙa da abin da aka saukar a cikinsa. Akwai abubuwa da Allah ta'ala ya girmama guda 10. Waɗannan abubuwa guda 10 sun samu girmansu ne saboda alaƙarsu da Alƙur'ani. Alƙur'ani dai littafin Allah ne, Alƙur'anu kalamullah, almunazzal ala khatami anbiya'ihi wa rusulihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bi lafazihi wa ma'anahu, almanqulu ilaina tawaturan, almaktubu fil masahib min awwal suratul Fatiha ila akhiri suratin Nas. Wannan Alƙur'ani maganar Allah ne, wanda Allah ta'ala ya aiko shi ta hannun mala'ika Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da lafazinsa da ma'anarsa, wanda aka ciro mana shi mutawatiri, wanda aka rubuta shi a cikin mushafi tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas. Yana da sura 114 da aya 6,036. Wannan Alkur'ani mai girma Allah ta'ala ya saukar da shi a cikin maganganun da Allah ta'ala ya saukar a Taura, Injila, Zabura, Furqan. Alƙur'ani shine mafi girman littafin da Allah ta'ala ya saukar a cikin littattafan da Allah ya saukar. Saboda wannan littafin ne wanda ya kawo shi ma sai ya zama babba a cikin mala'iku, shine mala'ika Jibril. A duk mala'iku babu wanda ya kai darajar mala'ika Jibrilu. Saboda me? Saboda mala'ika Jibrilu shi ya kawo Alƙur'ani. Saboda ya kawo ƙur'ani sai ya fi dukkan mala'iku daraja. Sannan na biyu, an saukar da Alƙur'ani a cikin watan wato Ramadan, don haka sai watan Ramadan ya fi dukkan watanni daraja.
Saboda me yasa? Saboda albarkacin an saukar da Ƙur'ani a Ramadan, sai Ramadana ya fi dukkan watanni. Babu ma wani wata da Allah ya kama sunansa kaf a cikin Alƙur'ani in ba Ramadana ba. Ragowan sai dai a ce alhajju ashhurun ma'lumat, inna iddatash shuhuri, amma ba a faɗi sunan wani wata ba kaf a cikin Alƙur'ani sai watan Ramadana, saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa, watan ya samu ɗaukaka. Sannan abu na uku, shi ma daren Lailatul Qadari ya samu girma ne saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa, sai daren Lailatul Qadari ya fi kowane dare. Saboda me? An saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Da haka sai ya zama daren Lailatul Qadari da watan Ramadana sun samu daraja saboda an saukar da Alƙur'ani a cikinsu. Sannan wanda aka saukar masa da Ƙur'anin shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A dukkan annabawa da manzanni babu wanda ya kai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai annabawa 124,000, akwai manzanni 313. Alƙur'ani ya faɗi guda 25. A cikin 25 ɗin nan an ɗauki guda biyar, su ne ulul azmi minar rusuli: Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A cikinsu aka zaɓi biyu, biyun nan su aka ba wa hulla, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan aka fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama dukkan annabawan Allah, duk halitta Allah ba mai darajarsa sallallahu alaihi wasallama. Sannan sai ya zama harshen da aka saukar da Ƙur'ani a cikinsa, harshen Larabci, a duk yaren duniya ana da yare sama da 6,000 da maitan da wani abu, amma harshen Larabci shine yaren da ya fi kowane yare bunƙasa da burinƙasa da kuma daraja, saboda yana da ɗaiɗaikun kalmomi wanda sun haura miliyan 11. Babu wani yare da yake da faɗin kalma da luga kamar harshen Larabci. Shi ma ya ɗaukaka ne saboda an saukar da Ƙur'ani a cikinsa. Sannan kuma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fi kowace al'umma daraja, saboda mai? An saukar mata da Ƙur'ani. Kuntum khaira ummatin ukhrijal linnas. Al'umman Annabi ta ɗaukaka saboda daraja Alƙur'ani da aka sauka a cikinta. Garin Maka da Madina su ne mafi girman garuruwa gaba ɗaya, saboda a nan ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma, ko dai a ce sura Makkiya ko a ce sura Madaniya. Saboda wannan ne Maka da Madina suka fi kowane gari daraja a duniya, saboda an saukar da Alƙur'ani a cikin wannan. Haka nan kuma duk wanda ya iya Alƙur'ani a cikin al'umman Annabi alaihi salatu wassalam ya fi kowa daraja, saboda darajar Ƙur'ani. Yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku daraja gaba ɗaya shine wanda ya koyi Ƙur'ani yake koyar da shi. Inna Allaha yarfa'u bi hadzal qur'ani aqwam wa yada'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka darajar wasu da wannan Ƙur'ani, ya sauke darajar wasu saboda rashin kusanta Ƙur'ani. Sannan masu Ƙur'ani su ne na Allah. Ahlul Qur'an hum ahlullah wa khassatuhu. Masu Ƙur'ani su ne na Allah, su ne kuma wato waɗanda Allah ya keɓance su su zama na musamman. Sannan haka majalisin da ake koyan Ƙur'ani ya fi kowane majalisi daraja. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa gashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa zakarahumullahu fi man indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Duk sanda aka taru ana koyar da Ƙur'ani ko ana koyo ko ana darasin Ƙur'ani, wannan majalisa Allah yana saukan mata da darajoji guda huɗu. Na farko, nazalat alaihimus sakinatu, za su samu nutsuwa, za su samu kwanciyar hankali saboda daraja abin da suke koyarwa ko suke koyo. Wa gashiyat humur rahmatu, sannan Rahman Allah za ta lulluɓe su, saboda duk wanda ya zo wajen karatun Ƙur'ani rahama Allah tana sauka a gurin. Sannan wa haffathumul mala'ikatu, mala'ikun Allah za su kewaye su, suna sa musu albarka, suna musu addu'a. Sannan mafi daraja ta huɗu, wa zakarahumullah, zakarahumullah, Allah zai ambace su.
Ba kwa darajar da ta kai a ce Allah ya ambace ka da kuma abin da yake na ɗaukakar daraja da kuma ƙarin girma. Haka nan mai karanta Ƙur'ani yana samun lada akan kowane harafi guda ɗaya, ana ba shi lada guda 10. Ya ce alif lamim ba harafi ɗaya ba ne, alif harfun ne, lamun harfun ne, mimun harfun ne. In ka karanta kowane ɗaya za a baka lada 10. Da ka alif lam mim kana da lada guda 30. Bismillahir rahmanir rahim kana da lada 190, to da tana da harufa guda 19. Kun ga ashe kenan wanda yake karanta Alkur'ani yana samun ladan da baka masa. Sannan alkiyama ta tashi, za a ware mahaddatan Ƙur'ani a sa kujerunsu a inda mala'iku suke. Ya ce almahiru bil Qur'an ma'as safaratil kiramil bararati, wanda ya zama ma'abocin Ƙur'ani, ya iya Ƙur'ani, ya fahimci Ƙur'ani, yana aiki da Ƙur'ani, to wannan za a aje kujerarsa a inda mala'iku suke. Sannan kuma ya ce hatta a aljanna za a dakatar da kowace ibada amma banda karatun Ƙur'ani. Hatta a cikin aljanna yuqalu li sahibil Qur'ani iqra warattil wartaqi kama kunta turattilu fid dunya fa inna akhira manzilatika inda akhir ayatin taqra'uha. Za a ce ma ma'abocin Qur'ani, karanta Qur'ani, rera shi kamar yadda kake rera shi a duniya. Ƙarshen kujerarka da matsayinka ƙarshen ayoyin da ka haddace. Isa Annabi alaihi salatu wasalam lokacin da ya ji Abu Musa al-Ash'ari yana rera Qur'ani, yace laqad utita mizmaran min mazamir ali Daud. Haƙiƙa an baka sarewan murya irin muryar da aka bawa Annabi Dawud alaihi salam, wanda in yana karanta Zabura har tsuntsaye zuwa suke suna sauraron daɗin muryarsa da kuma saƙon Allah da yake isarwa. Kun ga wannan shine abubuwa guda 10 da suka ɗaukaka. Kai hatta hafizin Ƙur'ani a ranar alkiyama za a ce ina wanda ya haddace Alƙur'ani, sai a ware shi, a ce a kira babansa da babarsa ma a ɗora musu kambin sarauta. To fa ma balikum bin najal inda jaza'ihi, in dai har babansa da babarsa an ɗora musu kambin sarauta, ba a ma fa zo kan shi hafizin ba, an fara girmama iyayensa ne da malamansa da suka koya masa Ƙur'ani. Kuma haka duk wanda yake da dama ya yi ƙoƙari ya riƙe Alƙur'ani ta hanyar karantawa da fahimta da aiki, zai ga ɗaukaka, zai ga daraja, zai ga kuma tsira duniya da lahira. Sana Allah ta'ala ce unzila fihi alƙur'an, a cikinsa aka saukar da Ƙur'ani. Mun san Ƙur'ani ya sauka ne a tsawon shekara 23. To amma Allah ta'ala ce an saukar da Ƙur'ani a daren a cikin Lailatul Qadari a cikin watan Ramadana. Abin da ake nufi shine kamar da Abdullahi dan Abbas ya ce, wato Ƙur'ani ya sauko daga Allah zuwa Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya Baitul Izza. A nan aka tara Ƙur'anin aka ajiye shi. Daga nan kuma duk abin da ya faru har aka kammala saukar da Alƙur'ani a tsawon wannan lokaci da aka yi ana saukar da Ƙur'ani tsakanin Makka da wato Madina. To wannan shine ma'anan saukar da shi. Ma'ana an saukar da shi jumlatan a cikin wato daren Lailatul Qadari a cikin watan Ramadana, sannan kuma aka dinga saukar da shi kaɗan kaɗan. To malamai sun ce manufar saukar da Alƙur'ani abubuwa ne guda bakwai suka sa Allah ta'ala ya saukar da Ƙur'ani. Manufa ta farko shine domin a samu zantawa, a samu saƙo, a samu sadarwa tsakanin Allah da bayinsa. Domin ba ta hanyar Ƙur'ani ba, ba yadda za ka san me Allah yake so a yi balle ka yi, me Allah yake so a bari balle ka bari, me Allah yake son ya baka labarin da za ka yarda ka gaskata. Saboda haka dole sai an samu wasiɗa. Shine Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibrilu da Alƙur'ani ya kawo wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kawo mana. Da haka an samu wasiɗa na mala'ika da kuma Annabi alaihi salatu wassalamu. Ta nan muka samu Alƙur'ani ga baki ɗayansa. Da haka Allah ta'ala ya isar da saƙo gare mu na abin da yake so da wanda baya so, domin yankan hujja, a yanke maka hujja, a yanke maka hanzari. Kada ranar alkiyama a tambaye ka me yasa kai kaza, me yasa baka yi kaza ba.
Ka ce Allah, ai baka aiko ka ce ayi kaza din na ƙi ba, kuma baka ce a bari na ƙi bari ba. To sai Allah ya saukan maka da hujja, li Allah ya kuna linnas Allah hujjatun ba'da rusul, don kada mutum ya samu hujjar da zai kafa wa Allah ranar alkiyama: alam ya'tikum nadhirun qalu bala qad ja'ana nadhirun fakazzabna. Shin mai gargaɗi bai zo ba? Mai wa'azi bai zo ba? Ba a yi muku bayanin abin da Allah yake so ba? Kenan manufa ta farko shine Ƙur'ani maganar Allah ne wanda ya zama wasiɗa na isar da saƙo. Sannan manufa ta biyu shine Allah yana so ya ji ana tarera wannan Alƙur'anin, domin saukar Ƙur'ani, karanta Ƙur'ani, maimaita Ƙur'ani, haddace Ƙur'ani yana saukar da albarka a cikin garuruwa da gidaje da unguwanni. Shi sa za mu ga mafi yawan azkar da ake domin neman kariya, domin neman tsari, domin neman albarka, mafi yawa ayoyin Alƙur'ani ne. A cikin azkarus sabahi ai akwai karanta Fatiha, akwai karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu. A cikin azkar na yamma akwai karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu. A bayan kowace sallah ta farilla ana karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasi da Ayatul Kursiyu. Bayan magariba da bayan asuba ma uku uku ake yi. Sannan an zo kwanciya bacci ana haɗa hannu a karanta Qul huwallahu da Falaki da Nasu, a tofa a hannu, a shashafa a jiki, saboda Allah tsare ka makaru da jifa da tsafi da sihiri da idan mayu. Idan ka shafe jikinka da ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi ƙafa uku, kai ƙulhuwallahu ɗaya, Falaki ɗaya, Nasi ɗaya, ka tofa hannunka ka shafa a jikinka, ka yi haka so uku. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mata awwaza muta'awwizin bi mislaihima. Mai neman tsari, babu wani abu da ka nemi tsari da shi Allah ya tsare ka irin Falaki da Nasi da ƙulhuwallahu. Kun ga yana cikin azkar kenan. Sannan kuma in ka tashi kwanciya ka karanta Amanar Rasulu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya karanta Amanar Rasulu a lokacin kwanciya, Allah ta'ala zai wadatar da shi a wannan daren, ma'ana zai isar da shi ga duk wani abin da yake tsoro. Sannan ka karanta Ayatul Kursi, Allah zai baka kariya daga Iblis, kamar da ya zo hadisin Abu Hurairata. Kun ga ashe duk Qur'ani ne wajen azkar. Sannan gashi ya ce wanda ya karanta Suratul Baqara a cikin gidansa, shedan yana gudu daga gidan. Ash-shaytanu yafirru min albaytil lazi tuqra'u fihi Suratul Baqara. Shedan yana tattara inasa inasa ya fice daga gidan da ake karanta Suratul Baqara. In kana karanta Suratul Baqara a cikin gidanka, ka fatattaki shedan da Iblis. Hakanan kuma za mu ga cewa idan mutum yana karanta Suratu Tabara, Suratul Mulk a lokacin bacci, Allah zai raba shi da wahalar duniya kuma zai tsare shi azabar kabari. Kun ga wannan duk Ƙur'ani ne. Kenan bayan Ƙur'ani da ake so ka dinga karantawa daily, kana karanta Ƙur'ani, kuma ya zama ka ware lokaci na azkar ɗinka kana saka ayoyin Alƙur'ani. Wannan shine manufa ta biyu, cewa a karanta Ƙur'ani wato a koda yaushe. Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku karanta Ƙur'ani domin Ƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana ceton masu karatunsa. Wani guri ya ce innal Qur'ana shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'ahu saqahu ila an-nar. Yace Ƙur'anin nan da kuke gani mai ceto ne, kuma za a karɓi cetonsa ranar alƙiyama. Wanda ya sanya Ƙur'ani a gaba yana karantawa bayan ya yi imani da shi, yana fahimta, yana aiki da shi, to Ƙur'ani zai masa jagoranci har zuwa aljanna. Wanda ya sa Ƙur'ani a baya ya yi watsi da Ƙur'ani, Ƙur'ani zai tankaɗa shi zuwa wuta. Kenan da haka dole ne mutum ya je koyi karatun Ƙur'ani da ƙa'idodin karatun Ƙur'ani, a ta karanta Ƙur'ani shine mataki na biyu. Abu na uku shine a yi ƙoƙari a san fassara da ma'anar Ƙur'ani. Karatu kaɗai bai wadatar ba, sai kuma an buɗe majalisin koyar da mutane fassarar abin da Ƙur'ani ya ƙunsa na hukunce-hukunce da labarai. A cikin Alƙur'ani akwai ahkam, akwai akhbar. Dole a karanta da mutane mai Allah yake so a yi, mai Allah yake so a bari.
Waɗanne labarai Allah ya bayar a bayyana wa mutane su san waɗannan labarai, su kuma san yadda za su yi aiki da waɗannan labarai da yadda za su gasgata su. Da haka Alƙur'ani a san fassararsa, a san ma'anarsa. Malamai suka ce akwai matakai guda shida da mutum zai bi domin koyon fassarar Ƙur'ani. Hanya ta farko shine tafsirul Qur'an bil Qur'an, a yi ƙoƙarin fassara Ƙur'ani da Ƙur'ani. Ma'ana Alƙur'ani yana fassara kansa. A wani gurin idan an yi magana a dunkule, a wani gurin za a yi ta a warware. A wani gurin an yi magana baka fahimta sosai ba, in ka je wani gurin sai kaga an fito da abin yadda zaka gane sosai. Da haka Ƙur'ani yana fassara shashinsa zuwa shashi, shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Sannan mataki na biyu na sanin fassarar Ƙur'ani shine fassarar Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunnar Annabi alaihi salatu wasalam tana da faɗi, ta shafi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abubuwan da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da su, da tarihin manzon Allah kafin aiko shi, da tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan aiko shi, da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na halitta, da siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallama na halaye da ɗabi'a. Waɗannan abubuwan guda bakwai duka suna ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na uku shine komawa ta hanyar sanin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam da yadda suka yi fassara Ƙur'ani. Dalilin da yasa aka ɗauki sahabbai cewa a koma wajensu bayan Alƙur'ani da Ƙur'ani, Ƙur'ani da sunna, saboda sahabbai suna da wata mazaya guda biyar. Na farko, su ne masu harshen da aka saukar da Ƙur'anin a cikinsa, yarensu ne, harshensu ne, ba su koyi na hau ko balaga, a'a, su dama yarensu ne, haka aka haife su da shi. Da haka sun fi kowa sanin yaren da sirrin yaren. Sannan sun fi kowa sanin waɗanda Ƙur'anin ya sauka a kansu na Larabawa, da al'adunsu da addininsu da ɗabi'o'insu da yanayinsu da gurare. Har ma akwai sahabin da yake kama hannun matasa yana kai su ya ce nan gurin wannan aya ta sauka, a nan gurin waccan aya ta sauka, a can gurin waccan aya ta sauka. An ware ayoyin da suka sauka da daddare, da wanda suka sauka da rana, da wanda suka sauka a lokacin tafiya da lokacin gida da damuna, da duka komai an tantance shi, kuma sahabbai sun fi kowa sanin wannan. Sannan su sahabbai sun fi kowa wato ingantacciyar aƙida da kuma kyakkyawan manufa da kuma kyakkyawan fahimta. Wannan yasa suka zama wato hanya ta uku da ake koyan fassarar Ƙur'ani, a koma zuwa ga yadda sahabbai suka fassara Alƙur'ani, ko sun yi ijma'i ko sun yi saɓani. In sun yi ijma'i mu tsaya kan ijma'insu, in sun yi saɓani ko mu duba wanda ya fi hujja da dalili. Sannan mataki na huɗu shine tabi'ai, a koma zuwa ga tabi'ai, musamman waɗanda suka yi karatu a hannun sahabbai suka koyi Ƙur'ani. Yanzu kamar Malam Mujahid, shekararsa 20 a gaban Abdullahi ɗan Abbas yana koyar tafsiri. Shi kuma Abdullahi ɗan Abbas shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a Allah ya sanar da shi Qur'ani da fassararsa. To kun ga ashe kenan tabi'ai waɗanda suka tsaya wajen karanta Qur'ani da koyan Qur'ani a wajen sahabbai, waɗannan su ne mataki na huɗu da ake komawa wajen fahimta Alƙur'ani. Mataki na biyar shine a koma tsagwaron harshen Larabci kafin saukan Musulunci. Ana yin hujja ne da Larabci kafin saukar Ƙur'ani. Duk wani Larabci da ya zo a baya bayan saukan Musulunci, wannan ba a la'akari da shi wajen kafa hujja. Ana kafa hujja ne da tsagwaron harshen Larabci kafin zuwa Musulunci. Wannan yasa mutum zai koma ya san shu'ara'ul jahiliya, ya san adab, ya san ɗabi'un Larabawa da yarensu da harshensu da yadda suke sarrafa shi da yadda suke magana da shi. In wata kalma ta zo a Alƙur'ani wacce baka gane ma'anarta ba, in ka koma cikin Larabawa yadda suke sarrafa kalmar da yadda suke faɗata da yadda suke aiki da ita da inda suke saka ta a cikin maganganunsu, wannan zai taimaka maka wajen ka ƙara gane Alƙur'ani in ka koma cikin tsagwaron harshen Larabci. Sannan wanda ba Balarabe ba, har Larabawa ma na yanzu, tunda Larabcin ya yi rauni a bakinsu, sai an koma wajen koyon nahawu da sarf da luga da balaga da sauran fannoni waɗanda za su taimaka maka wajen ƙara fahimtar da kai harshen Larabci da kuma yadda za ka fahimci Alƙur'ani ta wannan hanya. Sannan hanya ta shida shine yin amfani da fahimtarka da kuma ƙwarewarka wajen bayyana ra'ayinka da fahimtarka akan abin da ka fahimta gwargwadon ƙa'idodin abin da malaman tafsiri suka shimfiɗa. Shi ake kira ar-ra'ayu wal ijtihad.
Ar-ra'ayi wal ijtihad. Idan an gina ra'ayi akan abu uku, al-ilmu wal adalu wat taqwa, wanda zai faɗi ra'ayinsa ko ya fassara aya da fahimtarsa, dole fahimtar nan tasa a dabaibaye ta da abu uku. In ba haka ba, fahimtarsa sai ta zama karkatacciya. Na farko, ya zama yana da ilimi mai zurfi akan abin. Na biyu, yana da adalci. Na uku, yana da tsoron Allah, ba zai saka son rai ba. In yana da ilimi, kun ga ba zai saka jahilci ba. In yana da adalci, ba zai saka zalunci ba. Idan yana da tsoron Allah, ba zai saka son rai ba. To da haka shi yasa ra'ayi ba a karɓar ra'ayin mutum sai ya zama da ilimi a ciki, da tsoron Allah a ciki, da kuma adalci a ciki. In ku ra'ayi ya zamo an gina shi akan jahilci da son rai da kuma zalunci, to shine zaka ga an fassara Qur'ani da son rai ko da son zuciya. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, aiki da Qur'ani. Wannan Qur'ani Allah bai saukar da shi don mu dinga rubuta shi a garu, ko muna rubuta muna sha, ko muna makalewa, ko muna ado da shi, ko muna kwalliya da shi ba. Abin da yasa Allah saukar da Qur'ani domin a sa shi a rayuwa. Qur'ani ya ce a yi gaskiya. Kamata yan an zo cikin mu musulmi a same mu muna kwatanta gaskiya. Saboda me? Saboda Qur'ani ya ce a yi gaskiya. Wa kunu ma'as sadiqin. Sannan Qur'ani ya yi kira da a cika alkawari. Kamata ya a same mu musulmi muna cika alkawari, saboda Qur'ani ya yi kira da a cika alkawari. Sannan Qur'ani ya yi kira da wato a zauna lafiya. Kamata ya a same mu musulmi mun fi kowa son zaman lafiya, saboda Ƙur'ani ya yi kira da a zauna lafiya. Ƙur'ani ya ce a kaɗaita Allah da bauta, a kaɗaita manzon Allah da biyayya, a kyautata wa iyaye, a sada zumunta, a kyautata wa marayu. Duk waɗannan abubuwa da Ƙur'ani yake koyarwa, yake ilmantarwa, kamata ya a same mu musulmi mun fi kowa ɗabbaka Ƙur'ani. Domin kada Ƙur'ani ya zama hujja a kanmu, hujjatul laka aw alaika, lima taquluna ma la taf'alun. Kana musulmi, kana karanta Ƙur'ani, amma ba ga Ƙur'anin a rayuwarka ba, ba ga Ƙur'ani a ofishinka ba, ba ga Ƙur'ani a uniform ɗinka ba, ba ga Ƙur'ani a ofishinka ba, ba ga Ƙur'ani a kasuwarka ba, ba ga Ƙur'ani a awanka ba. Ƙur'ani ya ce ka a tauye mudu. Ka kamata ya wanda yake yaki da Ƙur'ani kai ya tauye mudu. Waɗannan ɗabi'o'i da halaye shine babban makasudin saukar da Alƙur'ani, fahimta da aiki. A fahimta, fahimta mai kyau, kuma a aikata ta fuskar da Allah Ta'ala yake so. Sannan abu na gaba shine Alƙur'ani labarai ne da hukunce-hukunce. Mun ce hukunce-hukuncensa kala biyu ne, a yi, a bari. Duk da Allah ya ce a yi, a tashi a yi, a cikin yin akwai tsiran duniya da lahira. Inda Allah ya ce a bari, a bari, a cikin barin akwai tsiran duniya da lahira. Sannan akwai labarai da Ƙur'ani ya zo da su. Akwai labari kala biyu. Akwai labarin da ya shafi Allah, ana bayani akan Allah, siffofinsa, halayensa, sunayensa, ayyukansa, shi ya yi halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta da ƙudurarsa, da ikonsa, da gudanarwarsa, shi yake kashewa, yake rayawa, yake bayarwa, yake hanawa. Ai bayani akan Allah, ga sunan ayoyi da yawa da surori da suke bayani akan Allah subhanahu wata'ala. Sannan sai bayani akan halittun Allah. Halittun Allah ne sun kasu kashi-kashi. Akwai magana akan sama da abin da ta kunsa na halittu, da mala'iku, da taurari, da sauran halittu na sama da Allah subhanahu wata'ala yake bayyana su a cikin Alkur'ani, da kuma ƙasa da abin da ta ƙunsa na halittu masu rai da marasa rai, na ruwa da na tudu, da yadda suke gudanar da rayuwarsu da koma komarsu. Duka wannan yana cikin abin da wato za a gani na labarai a cikin Alkur'ani. Sai kuma labari akan annabawan Allah, wanda ya shafi su kan kansu annabawan da ayyukansu na da'awa, da waɗanda suka amsa musu, da sakamakon da Allah ya musu a duniya da makomarsu a lahira, da wanda suka ƙaryata su, suka ƙi bin su, da abin da Allah ya musu a duniya da kuma makomarsu a lahira. Sai bayani akan tashin alkiyama da abin da za ta zo da shi na mutuwa da tashi da tattaruwa da sikeli da mizani da siraɗi da wuta da aljanna. Duka wannan Alƙur'ani ya zo da shi. Da ku nake cewa Alƙur'ani ya ƙunshi Wato waɗannan abubuwan guda tara waɗanda su ne Alƙur'ani yake magana a kansu: halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun wa nazirun, qissatun, izatun, masal. In kana karanta Ƙur'ani za ga saƙonni ne guda tara: halalun, haramun, ko dai ana maka bayani akan abubuwan da ya halatta ko abubuwan da ya haramta. Muhkamun, mutashabih, ko wasu ayoyi minhu ayatu muhkamatun wa ukharu mutashabihat. Bashirun, nazirun, ko ana maka bishara da aljanna ko ana maka gargaɗi da wuta. Qissatun, izatun, masal, ko a baka kissa ko a baka misali ko kuma a yi maka gargaɗi, a yi maka wa'azi. Duk Ƙur'ani yana koyar da waɗannan abubuwa guda tara, wanda kuma shine makasudi. Sannan Ƙur'ani yakan zama kariya ga wasu abubuwa da za su iya iso maka na musifu, kuma yakan iya zama wato tsari ga wata bala'i da zai iya tunkaraka. Misali shine hadisin Abu Hurairata wanda Imamul Bukhari ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi tsaron wani suto na abinci, sai shaidan ya zo da siffan mutum yana ɗiba. Abu Huraira ya kama shi, ya ce sai na kai ka gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya nuna masa buƙata da iyali ce ta sa ya zo yake ɗiban abinci. To sahabi mai tausayi sai ya sake shi. Ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam, abincin nan da aka bani gadi jiya, na ga wani mutum ya zo ya ɗebo, na kama shi, ya gaya min matsalar iyali, na sake shi. Ya ce ƙarya yake, zai dawo. Washe gari Abu Huraira ya ce na tabbatar zai dawo saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zai dawo. Sai gashi ya sake dawowa, ya sake ɗebo abincin nan. Abu Huraira ya sake riƙe shi, ya sai ya kai shi gaban Annabi alaihi salatu wassalam, ya sake masa magiya, ya nuna masa damuwa, harkar iyali ce, kaza kaza. Nan ma dai Abu Huraira ya tausaya masa tunda ba a ce ya kawo shi ba, ya sake shi. A karo na uku ya ce kam yau lalle sai na kai ka. Sai ya ce ka sake ni mana in gaya maka wani sirri. Ka san ɗalibin ilimi da san a gaya masa sirri. Me sirrin? Ya ce in za ka kwanta bacci ka karanta Ayatul Kursi, Allah zai tsare ka daga shaidanu da iblisai. Abu Huraira ya ji karatu. Wa zai tabbatar da wannan? Sai an je gaban Annabi alaihi salatu wassalam. Da haka Abu Huraira ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya masa abin da wannan mutumin ya faɗa. Ya ce ka san da wa kuke tattaunawa har kwana uku? Abu Huraira ya ce ban sani ba, ni dai na ga wani mutum. Ya ce ba mutum ba ne, iblis ne, shaidan ne, kuma ya gaya maka gaskiya, amma shi kuma lalatacce ne. Amma da ya ce maka Ayatul Kursiyu idan an karanta ta a lokacin bacci ana samun tsari daga shaidanu da iblisai, wannan gaskiya ya gaya maka, amma fa shi lalatacce ne, iblis ne. Kun ga a nan Annabi alaihi salatu wassalam ya tabbatar mana cewa Ayatul Kursiyu takan zama kariya ga abin da bai zo ba, ya zama garkuwa. Haka idan abu ya same ka ma, kana iya amfani da Alkur'ani ya zame maka magani ga wannan abin. Misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam al-Bukhari ya rawaito cewa sahabbai sun yi tafiya, sai suka sauka a wani gari. Mutanen garin suna da rowa, ɗan abin nan da ake ba bako, a kawo masa ɗan ruwa, kawo masa ɗan abinci ko ɗan farau-farau, ba su kawo musu ba. Sai kunama ta harbi mai garin, sakamakon haka ya sume. Sai suka zo suka ce bayan Allah da Allah, kuna da magani, kun iya tawaida, ku yi ma mutumin nan tawaida? Suka ce mun iya, amma sai in za ku biya mu. Suka ce to shikenan, za mu biya ku, ku yi masa ya warke. Yasa aka kawo ruwa a ƙoƙo, ya karanta Suratul Fatiha, aka ba wa mutumin nan ya sha ya warke. Suka kawo tumaki guda 40 suka ba su. Sai kuma saɓani ya zo kan cewa wa ya taɓa gani an yi wannan? Wa ya taɓa gani an tofa Fatiha a cikin ruwa an ba wani ya sha? Kowa ya ce bai taɓa gani ba. To waye ce a yi haka? Da haka ana buƙatar a koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin a san wannan aikin da sahabin yayi ya dace ko bai dace ba. Shi yanzu yayi ijtihadi ne, wanda zai tabbatar da ingancin ijtihadin nan ko ya rushe shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka aka rankaya, ba a yanka akuya ko ɗaya ba, aka rankaya da tumakin nan, aka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka labarta masa duk abin da ya faru. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wa ma a'lamaka annaha ruqa, wa ya sanar da kai Fatiha tana wannan maganin? Idribuli bi sahamin, ku raba haddani, ni ma a ɗeban min nawa raban. Saboda haka wannan sai ya zama Daga wannan malamai suka gane suke yin ijtihadi ta hanyar tajriba, su faɗi wasu ayoyi ko wasu surori waɗanda idan an maka sammu ko an maka makaru ko idan mayu ya kalle ka ya yi tasiri a kanka, ko masu kambun baka an rasa magani, an je asibiti, an yi sikanin, an yi wane ne, an ɗau hotuna, ba a ga komai ba, to sai a zo a yi amfani da Alƙur'ani a karanta maka domin ko Allah zai karɓi wannan roƙo. A cikin tafsirin da muka karanta can baya, mun zo inda Ibnu Kasir yake gaya mana cewa cikin tabi'ai ko cikin malamai da suka gabata akwai wanda yake bayar da cewa a nemi wasu ayoyi da wasu surori a karanta a kan ruwa, a nemi ganyen magarya guda 7 ɗanye, a dandaka, a zuba, a karkada, a sha zuwa kwana 7, a shafa a jiki, ana warkewa daga wannan. Sheikh Ibn Baz a cikin Tuhfatul Akhyar ya ce wannan abun an jarraba ne an ga yayi. In ka ce me dalili, a ce jarrabawa ce, jarraba kai ma, in bai yi baka bashi. Amma in ka ce me hujja, an ce babu, gwadawa aka yi aka ga yayi, kai ma gwada, in yayi shikenan, in bai ba sai kai wani abun kuma ko. To wannan shine wato ta wannan ɓangare. Da haka Allah ta'ala ya ce unzila fihi alqur'anu, an saukar da Qur'ani a cikin wannan wata na Ramadan. Hudan linnas, shi Qur'ani shiriya ne ga mutane. A can farkon suratul Baqara Allah ce hudan lil muttaqin, nan kuma ya ce hudan linnas, shiriya ne ga mutane. Asali kowa ya kamata ya shiri da Qur'ani, amma Allah ya halaka shi. Haka Annabi Ibrahim ya yi ma mahaifinsa Azara iqamatul hujja, ya abati, ya abati, ya abati, ya ta gaya masa la ta'budu shaitan, ya abati ni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, amma bai karɓa ba. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Haka Annabi Lutu da matarsa, haka Annabi Nuhu da matarsa, haka Fir'auna da matarsa. Fir'auna duk da irin kafircin Fir'auna, amma matarsa sai da ta karɓi musulunci. Kun ga ashe abin a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Hakan ka duba tarihin sahabbai, zaka ga wasu 'ya'ya sun musulunta, iyaye ba su musulunta ba, wasu iyaye sun musulunta, 'ya'ya ba su musulunta ba. Yanzu mu ɗauki manya-manyan kafiran da suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin su Abu Jahil. Ba wanda bai san Abu Jahil ba, yayi suna wajen faɗa da musulunci, amma yana da ɗa sahabi sunansa Ikrimatu bin Abi Jahil radiyallahu anhu. Shi babansa ba musulmi ba ne, amma shi musulmi ne. Hakan ka ɗauki Alwalid bin al-Mughira, wanda ayat ta sauka zarni wa man khalaqatu wahida a kansa, amma ga ɗansa Khalid bin Walid, shi ko babban sahabi ne, kaga Allah azurta shi. In ka ɗauki Asi ɗan Wa'il, babban kumurzin kafiri ne, amma ga ɗansa Amr bin al-As, har da jikansa Abdullahi bin Amr bin al-As, shi ko musulmi ne. Mun ga yadda Allah ta'ala yake wato abin nan ɗin musulunci. Haka ɗauki Wahashi wanda ya kashe Hamza, ya zo ya musulunta. Jubair bin Mut'im wanda ya sa Wahashi ya kashe Hamza, shi ma ya musulunta. Hindu ita ma ta musulunta. Abu Sufyan, Safwan bin Umayya, duka waɗannan Allah ta'ala ya azurta su da karɓar musulunci. Abu Amir Al-Fasik, wanda shi ya fi kowa gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina balan Abdullah bin Ubay bin Salul, ɗansa shine Hanzalatu gasilul mala'ika. Sannan ga Abdullah bin Ubay bin Salul, ga ɗansa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi ko musulmi ne. Kaga yadda Allah ta'ala yake raba shari'a. Don haka innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, man yahdillah fa huwa al-muhtad wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Shari'a ta biyu shine shari'a ta addilala wal bayan, a bayyana maka musulunci, a kiranka zuwa gare shi. Wannan shine aikin annabawa. Annabawa sun zo su bayyana wa mutane musulunci kuma su kira su zuwa ga musulunci. Wanda Allah ya sa masa shiriya sai ya amsa kiran annabawa, shine wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Allah ta'ala yana ba da shiriya ta bayani da ilmantarwa a hannun annabawa da magadan annabawa malamai, su maka wa'azi, su gaya maka gaskiya, su ilmantar da kai. In kana da rabo sai ka karɓa ka samu tsira duniya da lahira. In ba ka da rabo ma sai kai faɗa da su, ko ma ka zage su, ko ma ka kashe su.
Duk ba abin da ba a wa annabawa ba. To kun ga wannan ita ce hidayatul bayan wa dilala. Sannan akwai hidaya zuwa ga aljanna da zuwa ga wuta. Yanzu an ce ka tafi aljanna, ina za ka? An ce tafi aljanna yanzu, ina za ka yi? Hanyar Kano za ka yi, ko hanyar Kaduna, ko hanyar Sokoto, ko hanyar Maiduguri? Kaga sai an nuna maka inda aljanna take, sai an kai ka. In an ce ka tafi wuta ma, baka san inda za ka ba. Saboda haka kora mutane wuta da tura su zuwa aljanna wasiƙa, sai an koro, an turo, an ce ga hanyar. Shi sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ni ne aljanna, ni in kun bi ni za ku shiga aljanna. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. In kana neman aljanna, bi manzon Allah. In dai ka bi manzon Allah sau da kafa, ciki da waje, to ka kama hanyar aljanna. Jaza'u muti'ihi harirun wa jannatu, fada'a qawla kuffarin asabarhu jinnatun, fama huwa illa min jahannama junnatun, agasa bihi Allahu alwara fa huwa muznatun turawwisada aw zillatun tatafayyau. In ga saboda haka in ka ba Annabi alaihi salatu wassalam, ka kama hanyar aljanna. To sai shiriya ta rayuwa, ilmumukan da Allah yake ba mu da yadda za mu gudanar da rayuwarmu a ilmance, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da dabbobi da kowa, akwai yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa. In ka shiga dawa, za ka ga yadda suke haihuwa, yadda suke reno, yadda suke aure, yadda suke kula da 'ya'yansu, yadda suke farauta, yadda suke yin kwai, yadda suke kula da kwan. Za ka ga abun mamaki na Allah ta'ala yadda ya tsara kowace halitta, yadda take haihuwa, yadda take karuwa, yadda take tsare kanta, yadda take farauta, yadda take ci, yadda take sha. Allazi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Da haka Qur'ani shiriya ne, wanda ya bi Qur'ani ya shirya duniya da lahira. Wa bayyinatin minal huda, sannan bayani ne na shirya din. In kana karanta Qur'ani zai maka bayanin ya ake shirya, domin shirya ta zo a dunkule, amma kuma sai an yi bayanin ta dalla dalla a ilmance. Shine zaka ji malamai suna cewa azumi ga farillansa, ga sunnoninsa, ga mustahabbansa, ga abin da yake bata shi, ga abin da yake gyara shi. Ai maka bayani dalla dalla, bayanin shirya din da kuma yadda zaka bi ta ka samu tsira. Wal furqan, sannan Qur'ani furqan ne, shi yake tantance maka tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin sunna da bid'a, tsakanin kafirci da musulunci, tsakanin adalci da zalunci, tsakanin duhu da haske. Qur'ani yana bayyana wannan. Shi sa Allah ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In kuka ji tsoron Allah, Allah zai sa muku furqanan, abinda za ku tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi. In mutum yana riƙe da Ƙur'ani zai gane komai, komai zai zama maka a fili ka dinga gane shi. Faman shahida minkum shahara, wanda Allah ya sa yana raye Ramadana ya kama, to yayi azumin watan Ramadana. Ana shiga azumin watan Ramadana da abu biyu: ko dai a ga wata a daren 29, ɗaya sai ya zama gobe 1 ga Ramadan, ko ba ga wata ba a daren 29, a cika Sha'abana ya zama 30, in ya so sai a ga, sai a ɗauki wa azumi a dare na gaba. Wannan su ne hanyoyi guda biyu: ko dai a ga wata ko a cika Sha'abana ya zama 30. Hanyoyin shiga azumi kenan. Ganin wata kuma zai iya zama mutum ɗaya gani, ko mutum biyu, ko mutane da yawa. In mutum ya je ya bawa hukuma labari, malamai suka tantance suka yadda da ganinsa, aka gaya ma sarkin musulmi ya sanar, kowa sai ya ɗauki azumi, shikenan an wuce gurin. Shi kuma azumi ana shigansa da abu biyu: anniyatu wal imsak. Ba ka shiga azumi sai ka yi niyya. Niyya nan kuma kafin alfijir ya keto ka ƙudiri niyya, na yi niyya azumi. Ko ba da baki za ka faɗa cewa Allahumma inni nawaitu sawma ba, a'a, a zuciyarka za ka ƙudire cewa na niyyaci zan yi azumi, kuma ka san me azumin da kake nufi, min ɗulu'il fajr ila ghurubi shams. So kai niyyar nan kafin alfijir ya keto. Sannan ka nisanci duk abin da yake karya azumi. Abubuwan da suke karya azumi suna da yawa, wajen guda tara ne. A daga cikinsu akwai ci da gangan, akwai sha da gangan, akwai ƙaƙaro amai da gangan, akwai wato yin ƙaho da gangan, akwai kuma abin da ya shafi fasa niyya, akwai ridda, akwai zubowar jinin al'ada ko zubowar jinin biki. Mace tana tsakar azumi, saura minti 1 rana ta faɗi sai jini ya zo mata, to azumin wannan rana ya lalace. Ka samun wannan jinin ya lalata. Ko mutum ya ridda ya ce ya fita addinin musulunci, ko ce ya fasa ma azumin gaba ɗaya, shikenan ba azumi. Ko bai ɗauko niyya ba ma, duk ba azumi. Ko mutum ya je a masa allura irin wacce ake ciyar da mutum ta hanyar wannan allura, ana iranta al'ibratul mugazziya.
Ai maka allura wacce za ta baka kamar ka ci abinci, wannan allura tana karya azumi. Irin su ba da jini, mutum yana azumi zai iya ba da jini ko za a iya ɗura masa jini? Malamai suka ce a'a, in kana azumi kakka ba da jini, ka ɗura maka jini. In an ɗura maka jini ya yi kama da kama an baka abinci. In ka ba da jini kuma za ka iya raunata jikinka, wataƙila ma ba za ka iya kai azumin ba. Da haka suka ce mutum ya bari sai an sha ruwa in zai ba da jini ko kuma za a ɗura masa jini. Haka allura, za a iya maka allura ta jijiya, amma ba za a maka allurar da aka sanya sinadarin abinci a cikinta ba, wacce za ta ɗauke maka yunwa da ƙishirwa. Wannan allura ana yin ta ne kawai don mutum ya ji shi ya ƙoshi. Don an maka ita, azuminka ya kare. Sannan mutum yana azumi zai iya shaƙar turare. Shaƙar turare baya karya azumi, amma turare ba na abin nan ba, ba na ruwa wanda za a fesa, wanda ake fesawa. Amma idan na hayaƙi ne, malamai sun ce wannan yana iya shiga, wato tuna yana da jisim, yana iya shiga ka kako ka gan shi. Da haka suka ce ba a so a kunna turaren wuta da rana ana azumi, sai dai turare na fesawa, tunda shi na fesawa ƙanshin za a ji, amma ba za a gan shi yana shiga cikin hanci ba. Suka ce kuma irin masu sana'a ƙura ko masu sana'ar gari, duk waɗannan babu matsala don sun ci gaba da sana'arsu, azuminsu bai karya. Su haɗiye miyau, duk waɗannan baya karya azumi. Waɗannan bayanai za mu ƙara bayani akan waɗannan abubuwa insha Allah a darasinmu na gaba. Allah ta'ala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wanda ya halarci, wato yana nan da ransa da lafiyarsa, yana zaman gari, azumin Ramadana ya kama kuma ya cika sharaɗin yin azumi, to ya azumce shi. Wanda kuma ya zamo ba shi da lafiya, ga azumin Ramadana ya kama, ko kuma yana halin tafiya Ramadana ya kama, kuma zai sha azumin saboda rashin lafiyan ko saboda tafiyan, to sai ya ƙirga kwanakin da ya sha, sai ya yi su a wajen Ramadana, ko a jere ko a rarrabe. Allah ya muku haka ne, yuridullahu bikumul yusra, Allah yana nufi irin nufi na shari'a da ku ku samu sauƙi, sannan baya nufin irin nufi na shari'a ya tsananta muku. Kuma Allah yana son ku cika idda kwana 29 ko 30, sannan ku girmama Allah bisa shiryar da ku da ya shiryar da ku kuka yi azumin ku lafiya kuka gama lafiya, domin hakan ne zai sa ku yi godiya. Muna fata Allah ya sa mu cikin masu yi masa godiya, Allah kuma ya sa waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata, Allah ya sa da mu a ciki. Mai tambaya yana cewa a baya sallah kuma ya yi mummunan aiki irin su a baya baya sallah, a baya baya sallah, eh, wato a da baya sallah, kuma ya aikata mummunan ayyuka iri-iri da makamantansu, yanzu ya tuba. Wasu ya zo an sake bashi kalmar shahada. Ai dan ka aikata laifi, mutuƙar ba ridda kai ba, aikata laifuffuka, zina, sata, luwaɗi, duka da sauransu, da fashi, duka waɗannan ba sai an canza maka kalmar shahada ba. Sai idan ridda kai ka fita musulunci, to shine ake son ka dawo musulunci. Ka ƙaryata wani abin da ya zama tilas a yadda da shi, kamar manzanni ko lahira ko mala'iku, rukunan musulunci, ko abubuwan da yake sananne a musulunci kowa ya yadda da shi, kai sai ka ce baka yadda da shi ba. Ko abin da kowa bai yadda da shi a musulunci ba, kai ka ce ka yadda da shi. To kaga wannan shine zai sa mutum ya yi ridda, sai an zo an sake jaddada masa akan wannan abin da ya ƙaryata, a sake nanata masa shi, ya dawo ya ce ya yarda da shi. Ba ma kalmar shahada zai ba, iya wannan abin kaɗai zai dawo ya gyara wannan kuskuren, shine dawowa musulunci. Amma dan ka aikata sabo, kowane irin sabo ka aikata da tauhidinka, wannan sai dai kai tuba, kai nadama, kai istighfari, kai alƙawari tsakaninka da Allah cewa ba za ka sake komawa ba. Wa shuruɗut tauba annadamu ala ma fata, kai nadama a bisa abin da ya gabata. Wan niyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya alaihi min umrihi, wa an yatruka ma'asiyata fi sa'atiha, wa la yahillu lahu an yu'akhkhira tawbata, wa la yaqula hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlan wa damsil basirati. So kayi ƙoƙari ka tuba, ka cika sharaɗin tuba, ka kuma nisanci inda ake aikata laifin, ka shiga cikin mutanen arziki, ka maye gurbin da karatun Ƙur'ani da addu'a da sana'a da zama cikin mutanen kirki da karatun musulunci. Malam, aure nake nema, sai iyayenta suka ce za ta yi boko kuma za ta yi aiki. To malam, ina matsayin wannan sharaɗin a musulunci? In ka yadda sai ka karɓa. Iyayenta sun gaya maka yarsu za ta yi karatu, za ta yi aiki. In ka yadda sai ka tsaya ta yi karatu, ta yi aiki.
In baka yadda ba, sai ka tafi can wani guri ka auri wacce ita ba maganan karatu, ba magana aiki. Ai sun gaya ma gaskiya, ba su wahalar da kai ba, ba ka wahalar da su ba. Yan mu za ta yi karatu, za ta yi aiki. In ka yadda, bismillah. In baka yadda ba, ka yi me? Ka yi gaba. Wannan ba matsala ai. Mai tambaya yana cewa shin ɗan kasuwa ne, ko ya halasta idan an sayi kaya a wurinsa sai aka dawo da shi aka nemi ya saya, ya nemi ragi a yadda ya sayar? To abin da ake so iƙala, duk wanda ya ma mutum iƙala, Allah zai warware masa zunubinsa ranar alkiyama. Mutum da ya sai wannan abin 10,000, sai kuma buƙata ta kama shi ya dawo maka da shi, ba shi 10,000nsa kawai. In kai haka, Allah sai ya warware maka zunubin ka ranar alkiyama. Shine iƙala, ka ware ka bashi yadda ya siya, ka taimake shi. Ta yawa larura ce ta taso masa ya kawo maka, kai kuma sai ka ce yanzu fa ya siya abin hannunka 10,000, sai larura ta matsa shi da ka ce 5, tunda kaga a matsayi yake zai iya karɓar 5 ɗin. Yanzu fa ya siya, ko ɗazu ko shekaran jiya ya siya 10,000 a hannunka, larura ta sa zai siyar ya dawo da shi, sai ka ce wai 5. In ya kace an baka siya, wallahi in baka sallama ba, ɗauki abin ka, ni dama abin ya mun yawa. To iƙala shine ka warewa mutum ciniki, ka bashi yadda ya siya. In kai masa haka, ka taimaka masa, kuma kai ma Allah zai taimake ka. Ta yiwa ma lokacin da ya dawo da shi abin ya tashi, ko in faɗuwa ya kuma ai farashin ranar. In baka son asara, ka ce kaga abin ya faɗi, sai dai in siya a farashin yadda ake sai da shi yau. In ko ya tashi fa, na ya siya 10,000, kafin ya dawo da shi ya koma 20. Ya siya 10,000, kafin ya dawo da shi ya koma 5,000. Kaga a can za ka yi farin cikin siya saboda me? Saboda riba za ka ci. Can ko ba za ka siya ba saboda me? Faɗuwa za ka yi. To ɗan kasuwa ya san duk dabarar da zai. Ya ce shi direba ne, ya yi hatsari har mutane da dama suka rasu. Shin yaya azumin kafara akan kowanne ɗaya? Ƙauli rajihi, wanda shine malamai na mazhaba guda huɗu suka tafi a kai, cewa mutumin da ya jawo hatsari mutum sama da ɗaya suka rasu, kowane mutum ɗayan nan sai ka yi masa kafara ta azumi 60. Amma akwai wata magana ta Malam Ƙarrafi da wasu malamai da suke ga in kai kafara mutum ɗaya ma ya isa, domin wai azumi 60 tsakaninka da Allah ne, ba sai ka yi ta maimaita, ka yi ta maimaita ba. Kamar wanda ya sha giya ne sau 1000, hakan ya tashi bulala da za a yi masa ba za a ce sai an duba adadin yawan ba. Ko ya yi zina sau 1000, an kama shi bulala kawai za a yi masa ta iya adadin abin da ya yi, ba za a ƙirga adadin ba. To wasu malamai sun tafi akan wannan, amma wancan ƙaulin na farko yana ya fi ƙarfi, ƙaulin cewa kowa sai an masa kafararsa daban. To amma malamai suka ce to irin yanzu da za a samu jirgin ƙasa ko jirgin sama ko mota mai cin mutum 50, direba ya jawo hatsari, ya zai yi azumi 60 60 har sau 50? Ai ba zai iya. Ko kuma mai tuka jirgin sama, shi pilot ɗin da an ce kai ya fita ya bari a tafi tare da shi, amma sai ya fice ya bar jirgin, mutanen fasinja 300 suka tafi. Shin ya zo zai 60 60 sau 300? Zai iya? Suka ce akwai abin da yanzu mustahil ne ma ka ce mutum ya yi. To wannan yasa akwai saɓanin malamai, amma dai waccan fatawa ita tafi ƙarfi. Amma wasu malamai suna ba da wannan fatawar. Duk wanda ka samu malami mai tsoron Allah ya maka fatawar da ka gamsu da ita, sai ka je ka yi aiki da ita. Wannan ya ce akwai saƙon 120,000 daga Alhaji Ahmad Soyi, da kuma 100,000 a ba Hizba, sannan kuma da 20,000 ya ce a bawa marayu. Hajiya Mero daga Zaria ta turo da 200,000 a sayawa marayu abinci, tana buƙatar Allah ya biya mata buƙatunta na alheri. Hajiya Mero, Allah ya biya miki buƙatunki na alheri. Yadda kika faranta wa marayu, ke ma Allah ya faranta miki. Shugaban matasa masu sai da shinkafa na Gombe ya ɗauki nauyin sa wannan tafsiri a Tafawa Ɓalewa Rediyo Bauchi. To Allah mai masa da alheri. Akwai 1,000 daga Alhaji Awwal Abubakar Shira ga marayu, a yi masa addu'a. Da kuma wata 1,000 daga Fatima Isa, Allah biya mata bukatunta, da kayan sawa na mata da yadi 10 da turmin zani ɗaya, zannuwan gado guda uku a bawa marayu. Ta ce Allah ya bata miji na gari. To Allah ya baki miji na gari. Sannan kuma A 500 biyar daga ɗaiɗaiku wanda sun kai nawa ne nan? 70 ce? A yi musu addu'a. To koma nawa dai a yi musu addu'a. Sai addu'o'i, akwai masu buƙatar neman ilimi, neman jari, da masu haya suna buƙatar a roƙa musu Allah ya ba su gida, da ɗalibai da suke karatu suke sa a roƙa musu Allah ya ba su nasara, da kuma addu'a mu gaba ɗaya ta neman zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Fitintunu Allah ya kawo mana da su. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da jin kansa da yake a wannan wata, Allah ya sa muna da rabo. Allah muna roƙonka rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka bamu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله.